Shin da gaske ne duk wanda ya ci fara zai iya cin kyankyaso? Wasu mutane, musamman mata, suna son cin fara, suna ɗaukar ta a matsayin abin marmari. Wasu kuma suna cewa sam fara ba abincin da ya dace mutum ya ci ba ne. Ummi Yusuf ta ce saboda yadda take son fara, wani lokacin ta fi son a bata fara maimakon kaza, musamman cinyar fara, saboda ita bata cin kan, domin tana ganin bai kai ƙafa da fuka-fukin daɗi da tsafta ba. Kan batun iya cin kyankyaso kuwa, Ummi Yusuf ta ƙara da cewa ita fa tana bala'in tsoron kyankyaso, amma kuma tana cin fara. Don haka ta ce sam ba abin da ya haɗa fara da kyankyaso. Abin mamaki kuma, ashe dai ba a arewacin Najeriya ne kaɗai ake cin farar ba, saboda Moses daga jihar Edo ya bayyana cewa shi ma yana matuƙar son fara, har yana sayan ta da yawa ya ajiye yana ci a hankali. Sai dai a game da batun cin kyankyaso, Moses cewa yayi ai kyankyaso ba shi da tsaftar fara, saboda akwai wurare da yawa da zaka ga kyankyaso amma ba a ga fara ba, don haka sam zancen duk wanda ya ci fara zai ci kyankyaso ba gaskiya ba ne. Amma Fawaz Abdulhamid yana da bambancin ra'ayi, saboda ya ce sam ba zai iya cin fara ba, domin a ganinsa ba ta da tsafta. Ya ce kuma ya yarda da maganar da ake cewa duk wanda ya ci fara zai ci kyankyaso, domin a cewarsa duk jirgi ɗaya ya ɗauke su. Amma masaniyar harkar abinci da cimaka Hauwa'u Mu'azu ta bayyana cewa fara tana taimakawa wajen gina jiki da ƙarfafa jiki, kuma tana ɗauke da sinadarin protein wanda ya wuce ma na nama da kaza. Kuma tana ɗauke da wasu sinadaran kamar vitamins da minerals da kuma iron da zinc, gami da magnesium da calcium waɗanda ke taimakawa lafiyar jiki. Hauwa Mu'azu ta kuma ce fara tana da ƙarancin kitse, wanda ya sa take da mahimmanci ga masu son rage ƙiba da kuma kula da lafiyar zuciya. Sannan tana taimakawa wajen narkar da abinci da rage haɗarin hawan jini. Kuna cikin masu cin fara ko kuna cikin masu cewa duk wanda ya ci fara to zai ci kyankyaso? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.